Assalamu alaikum. Shin kun san ko dan na matasa ga ku zaɓa mun shugaba na gari? Tun daga Nijar an ka hito zakkuwa Libya, ku saurari wahalar da ake ci.
Ƙananan dutsuna a cikinsa. Tafiya muke sosai, kawai sai muka hangi wata baƙar mota a bayanmu, ta haske mu. Cikin harshen Buzanci direban ya ce, "Kowa ya riƙe mota da kyau, wannan barayi ne a bayanmu." Ji ne an ƙara fusgan mota, saura kaɗan na faɗo, Allah ya kare ni. Ji ne abokan tafiyar mu 'yan Nijar wanda suke jin harshen Buzanci suna cewa, "Ku riƙe mota da kyau, wancan motar da ke bayan mu barayi ne suka biyo mu." Wata faɗuwar gaba ce ta ziyarce ni, ganin direba ya kashe fitilar mota duka. Gudu muke kamar za mu tashi sama, domin any mistake game over, abu kaɗan zai iya kifar da motar saboda tafiya muke kamar akan iska. Su ma ɓarayin kashe fitilar motar su suka yi, ba ma ganin su ba sa ganin mu, tafiya kawai ake bakin rai bakin fama. Mun kai awa 4 muna wannan gudun har lokacin da alfijir ya keto, sai a wannan lokacin direban mu ya sassauta don ga dukkan alamu barayin sun juya. Wani ɗan ƙaramin gari muka yi karo da shi, a nan direban mu ya tsaya, a nan muka sauka cikin firgici da tsoro domin babu wanda ke iya furta wa ɗan uwansa wata kalma. A nan muka shimfiɗa hiramanmu.
Nan kuma idan ka huce wahalar ɓarayi, sannan ga ta iko, sannan na wahala take kuma sabuwa ita kuma. Kana dibin ka zo ga iko ka tsira, ashe nan ne wahalar take. Ku saurara ku ji.
Suna Madama, na zuge sosai duk na rame saboda tashin hankalin da na gani a ɗan wannan taƙin. Garin da muka sauka na Madama shine garin da ya zama na ƙarshe a Nijar, daga shi sai bodar Libya. Akwai ma'aikata sosai a garin domin masana hanya sun ce garin sojoji ne, ana harƙalla sosai a garin, ciki kuwa har da canjin kuɗi. Ba wani girma gare shi ba, mun ɗan saki jikinmu jin ana cewa mun kusa zuwa Libya. A nan muka sai abinci muka ci, gani nai abokina yana zaro kuɗi daga ƙugunsa, sosai abin ya bani mamaki ganin irin dukan da muka sha akan hanya wajen ma'aikata. Dukan mu suka dinga yi suna bal da mu, wannan cikakkiyar al'adar mutanen hanya ce domin duk wanda ya biyo ta sai sun wulaƙanta shi matuƙar ba shi da canjin da zai ba su. Ma'aikatan Nijar sun zalunce mu da yawa domin da wuya ka je ƙarshen gari baka ga buwa ba. Bai fi tafiyar awa 2 muka yi ba daga Madama muka isa bakin bodar Libya. Ba mu sha wahala a bodar Libya ba, kuɗin hanya muka haɗa wa direban ya ba su muka wuce abinmu. Katafaren dutse ne mai kama da tsauni wanda ya zama kamar ganuwa a garin. Tsakiyar shi aka yanka aka fitar da hanyar da za ta sada ka da garin.
Duk wanda an ka zalunta ya bari da Allah, akwai ranar da Allah zai tambaye kowa. Kai shugaba na, kai talaka, kai menene, Allah zai ma kowa tambaya. Don haka duk wanda ya zalunce ka, mai da lamarinka ga Ubangiji, Allah zai saka ma.